Ainihin na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Saƙonmu na yau, wa wasainal insana biwalidaihi ihsana. Allah ta'ala ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam kyautata wa iyayensa, mutuƙan kyautatawa. Iyaye walidai ne, uba da uwa, ko a ce uwa da uba. Sun yi abu. Abin da ya sake ɗaga min hankali a wannan magana, wani ne muna yake tambaya ta. Malam, na ce na'am. Wani ne, wata jatuma ce, ma'ana wata mata ce, wani ɗa ne da yake kuka ya samu jarrabawa da uwa, in ta karɓe kuɗinsa ta ƙi biyan shi. Ce kai ko ka taɓe. A ce uwarka sai ta ci bashi a wurinka, ba za ka bata ba. Sai dai in caca take da kuɗin. In caca take da kuɗin nan wani abu ne. Kai za ka yi nemi yadda za ka hana ta cacan. Amma bukatunta ne sai ta ci bashi a gare ka, har ma ka cije kana kai kuka ta ƙi biyanka. Har kana da abun bata, kai kuka gaba taɓewa duniyarka da lahirarka. Ai wajibi za ka bata, ka taimake ta kafin abu. Ce shi iyaye sun zama har wannan matsayi, duk da ni ma dai ina gani in ma na ce ban sani ba da gangan nai. Tunda yau ya'ya mun yi ta karatun kafin karatun muke ganin kaman ma mun gama, he yanzu muke ganin karatun ba a yi ba. Ba wai ba mu karanta a littafin ba, an karanta. Da dama mutane na ba da shawara, don Allah malam a samu wata kwana a sake karanta Tarbiyatul Aulad. Yanzu ne lokacin sai kamar mun karanta kafin lokaci. A irin rayuwar mu kafin lokaci. Yanzu ne ya dace mu sake ɗauko littafin nan a sake karanta shi har ‘ya'ya su san su waye, iyaye su san su waye. Me aikin iyayen nan akan ‘ya'yan, me aikin ‘ya'yan nan akan iyayen. Yanzu kowa kawai abin da yake kallo, ubana ya ciyar da ni. Ubana ce ‘ya'yana ba su taimako na. Yadda ka san haka aka zubo daga sama. Ƙur'ani ga bayanai, to amma yana bukatan tantance yadda za a yi aiki. Mun ga ya ce je kai sallah, aqimu salah wa atu zakata. To na'am, aqimu salata wa atu, ya za mu yi sallah? Labudda tana da bukatan wasu farillai da sunnoni, tsarki kafinta, adabunta, abubuwan karantawa, sunkuyawa da tashinta, abubuwa da ga sunan za ta fara daga kabbar harama ta kare da assalamu alaikum. To ai bin iyaye ma haka ne. Dole Qur'ani ya kawo tushe, ya yi bayanin ƙa'idoji duka. Yanzu abun da ya rage yadda za a yi aiki. Annabi bai bari ba sai da ya bayyana sifan aiki. Malamai su masu neman yadda za su taimaki addinin musulunci sai da suka tattara ga kaza, ga kaza, ga kaza, Allahu a'lam, wannan ya zuba nashi, ya zuba nashi, wallahu a'lam, wannan wajibi, wannan farilla, wannan kaza. Yau iyaye da kasan kaman babu wani haƙƙin iyaye a kansu. To amma dai yanzu ma dai za a sake jijjiƙawa dai kamar yadda aka jiƙa da. La Allah mai iko ne, Allah ya kawo yadda za a fitar da lamarin nan daga cikin littafi a gan shi a aikace. Muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya yi umarni kar mu bautata wa kowa sai shi, shi kaɗai. Kuma ya yi umarni a kyautata wa iyaye iyakar kyautatawa. Ina godewa Allah ta'ala, ina yabonsa akan ma khalaqana wa razaqana wa hadana, bisa abubuwan da imana na halittawa da wadatawa da shiryatar da mu, ya bambance mu daga dabbobi. Wa min jazili ni'ama'ihi Manahana wa atana, daga manya manyan ni'imomin Allah. Kai, Allah ya wadata mu. Allah ya mana kyautar da ba ta girguwa. Famin dunin nasi khassana wastafana. Mana Allah ya zaɓe mu, ya keɓe mu banda sauran mutane. Wa min sa'iril umami ikhtarana wajtabana. Allah ya zaɓo mu daga cikin al'ummu, muka zama al'umman Annabi Muhammad. Irin yadda ya zaɓi Annabi Muhammadu. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Kuma Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Allah mala'a quluba ahlil imani birra. Ya cika zukatan ma'abota imani da tausayi da jin ƙai da ɗa'a. Wa arsala rasulahu bil huda, ya aiko manzonsa da tarbiyya da addinin haƙiƙa. Wannan kyauta imana haka. Ba roƙuwa muka yi ba, ba wani abu muka tara muka kai masa ba. Kyauta ne wamtinanan, kyauta ne daga gare shi, man almannanu dama Allah ai. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kuma na tabbatar annabi mu soyayyen mu Muhammad Abdullah, bawa ne na Allah, jakadansa ne. Asharaful mursalina, mafi darajar manzanni risala wajen manzanci, wa afdalul bashariyyati insana, fiyayye a ɗan adam. Allah ta'ala ya saukar da irin wani littafi gare shi wanda ake karantawa Qur'ana, shafa'an wa mau'izatan wa nuran wa furqana. Littafin Allah wani lafiya ne, lafiyan jiki, lafiyan zukata. Wa'azi ne mai dawo da mutane kan hanya. Haske ne wanda ya bi shi ina kallon gabansa, dama ko hagu, halal da haram yana kallo. Wa furqanan, ya wawware mana haram daga halal, halal daga haram. Wa hada nasi, ya shiryatar da mutane kyauta, rahmatan wa bayana. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci da albarka a gare shi da mabiyansa da sahabbansa waɗanda suka kasance bi ni'matillahi ikhwana. Mu ma Allah ka mai da mu ƴan uwan juna. Irin yadda muke jin labari yadda sahabbai suka yi ƴan uwantaka, mu ma Allah ka taimake mu mu yi mu kwatanta. Wanda ta kai mutum na fita gidansa ɗan uwansa ya zauna. Mutum yana iya ɗaukan abincinsa da na matarsa da na ‘ya'yansa a ba baƙo ya ci, ɗan uwa ya zo shi su kwana da yunwa. Ya Allah ka dawo mana da irin wannan ‘yan uwantaka. Wa alal birri wal khairi ansara, ansara lil birri, wa masu taimakon juna wajen alheri, ba a wurin munafanci ba, ba a wurin mugunta ba, a haɗu a karyawa ne, a haɗu a ɓallawance, a haɗu a rusawa ne, a taro a ɓata ‘ya'yan ne. A'a, masu taimakon juna a tarbiyya, masu taimakon juna a rayuwa. Wa nas'alullaha an nakuna mimman tabi'ahum bi ihsan. Muna roƙon Allah gaba ɗaya mu kasance tare da waɗannan bayin Allah wajen kyautatawa, ainihin linuhaqqiqa, don mu cancanci bi idnillahi salaha dinina wa dunyana. Ya Allah ka daɗa musu aminci daɗawa. Bayan haka jama'a, a gurguje mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi abin da Allah ya samu, mu bar abubuwan da Allah ya hana mana, mu gode wa Allah. Ishkuru, godiya ba sai mun sake ba, kullum an ɗan faɗakar ne don a zama a kai kashi ukun nan. Ni'imomin nan musan Allah ya ba mu.
Mu gode masa da baki. Ni'imomin nan mu mayar da su inda suka bullo. Mu mayar da su zuwa ga Allah, mu yi amfani da su wurin addinin Allah. Mu gode masa ala ni'amaihi az-zahira wal batina wa ala ala'ihi, bisa kyautukansa al-mutawafira, wa minanihi al-mutakathira la ya'lamu adaduha illa Allah. Fakam lillahi subhanahu wa ta'ala min ni'ami. Fakam min ni'ami, da daman ni'imomi ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mana ala ibadihi. In ta'udduha la tuhsuha walakinna aktharan nasi la yashkuru. Yadda ka san ma ni'iman ba daga Allah ta zo ba. Faman alladhi khalaqana illa Allah. Ba wanda ya halicce mu sai Allah. Tunda duk inda ka ga man ga illa, korewa ne da ƙalubalanta. Babu wanda ya halicce mu sai Allah. In kuma akwai shi, waye? Babu. Sai ita fara da man jumlan ta fi ƙarfi in aka ce da ta ba ainihin wane ne ya halicce mu ba Allah ba. Haka yake, Allah ne. Ba wanda ya halicce mu sai Allah. In kuma akwai shi, faɗo shi. Wa man alladhi razaqana illa huwa azza wa jalla. Ba wanda ya azabtar da mu, ya wadata mu da wadatar da muke da ita sai Allah. Wa man alladhi manna alaina bis-sam'i wal absari wal af'ida. Ba wani wanda ya mana kyautan ji da gani da zukata masu tunani sai Allah. Wa an'ama alaina bil uquli wal quwa illa Allah subhanahu. Ya mana kyautan hankali. Ya zo ne yana zaune akan juji. Ya ba mu ƙarfi sai Allah. Ba wanda ya mana wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To ai ka kuwa Allah ba dole ma mutum ya so Allah ba. Dole mutum ya so Allah. In bai so Allah ba, wa zai so shi, wanda ya maka abubuwan da baka san adadin su ba? Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Bugu da ƙari. Gashi ya ba ku duk abun da kuke roƙonsa. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Innal insana la zalum haqq. Kai, mutum da zalunci yake. Kafurun, ina yawan butulcewa. Sai ka je na babu. Babu, ana tashi za a yi wani motsi, maganan Allah ya ce to ai babu. Allah ya wadata mu, Allah ka ba mu abin yi. Amma kenan lisanul hali in an yi musu hukunci da lazimi, amma yanzu abin da aka ba mu ba na aiki ne ba, ɗan kaɗan ne. Allah ka kawo mana aikin da za mu yi, duk da ba ana ga ba lazimin yake nufi ba, amma dai wannan maganan haka take. Mu babu abin da kayanmu yanzu na ci ne. Ƙarfin da muke da shi na lafiya, to wannan ƙarfi namu, mu namu ne na aikin mu nemi duniya, ba mu nemi addini, ba mu taimaki addinin Allah da shi ba. Na neman duniya ne. Lidhalika kana haqqullahi, wannan yasa haƙƙin Allah subhanahu a azamul huquqi alal itlaqi. Zaka ga kullum ai masu wa'azi tsofaffi in suna magana, iyaye na da haƙƙi, iyaye na da haƙƙi, gaskiya ne, iyaye na da haƙƙi. To Allah fa min babi aula. Sai ka duba hidiman da ake wa iyaye da dama dama daga hidiman Allah. Wato zai wa maman shi dinki, zai wa maman shi kaza, zai gyara mata kaza, amma addinin Allah sai ce Allah ya ba mu abun yi. In an tashi aikin addini sai yau ba zan samu dama ba dan na da uzurori, na zo gobe. Wata rana in aikin ya tashi insha Allah za mu yi. Ila mata za ka ce maman ka yau baka samu dama ba. Duk dai ba haƙƙin ake magana ba, haƙƙin Allah ba, haƙƙin Allah shimfiɗa ne girman haƙƙin Allah da abin da biyo shi. Fi ibadatihi wa tauhidihi wa ta'atihi, dole dai a yi masa da'a cikin duk abin da ya umarni, a kaɗaita shi a komai, a yi masa biyayya kan biyayya kowa, La ilaha gairu. Ai babu wani abin bautatawa wanda ba Allah ba. Wala rabba siwa. Wa shukrul mun'imi wajibun. Ayyabun mai kyauta dole ne. Mai ni'imtarwa balle irin Allah. Aqalan wannan wa naqala. Wa awwalu mun'imin 'ala al-ibadi wallah. Wanda ya samar da mutum jalla jalaluhu. Wa taqaddasat asma'u. Isa duk inda ake in aka ce Allah, labudda ko a ce jalla jalaluhu, ko a ce azza wa jalla, ko a ce subhanahu wa ta'ala. Wa taqaddasat, kaban in aka ce Muhammadu Rasulullahi, za a ce sallallahu alaihi wasallam. To yi wa Allah kirari, in aka kira sunan Allah sai dai a ce jalla wa azza, ko a ce subhanahu wa ta'ala. Yau da dama sai ga an yi sakaci a haƙƙin Allah, sai a ce Allah ta'ala ya ce shiru. Allah ta'ala ya ce shiru. Amma ana ce a ce Muhammadu Rasulullah, wasu har sai sun shafa a jika. Gaskiya ne. Ba gasa ne a tsakaninsu ba, na Allah ya fi girma. Jalla jalaluhu. An yi wani mai wa'azi koyaushe in ce Allah sai ya ce jalla, to sai dai ana haɗa shi da wasa. Shi rage darajar abu. Ga shi abin ya same shi, to amma kuma ga dariya a ciki. Sai ya rage armashin abu. Armashin abu. To haka nan ba abu da duk da mu ma ai an rage armashin da dama akan ce Allahu akbar ana dariya. An girmama. Summa ya'ti, to yadda kuka ga Allah nan yadda ke da girma, nan ɓangaren wajen Allah yana da yawa, ambaton shi ɗan kaɗan ne. Ya a yau ya ti ba da haƙƙin lahi wa in amihi haƙƙul walidai. Bayan ka gama aikin Allah, bayan ka ba da haƙƙin Allah, sai haƙƙin mahaifa. Yadda ka san haƙƙin Allah kullun kullun ne, to haƙƙin iyaye ma haka kullun kullun. Iyayen na iyaye ne, amma fa su ma an yi biris da haƙƙinsu, an yi biris. Haƙƙul walidaini wa ihsanuhuma, da kyauta masu, da duk abin da za a kira shi kyautatawa. Tunda kalman ihsani ba ta fassaruwa da kalma ɗaya, balle istilahi ne. Wa idza kana lillahi subhanahu ni'matul khalqi, wa idza kana ni'matul khalqi wal ijadi, idan ni'iman halittawa a samo mutum daga babu na Allah ne subhanahu, falil walidaini ni'matut tarbiyati. Iyaye na da ni'imar tarbiyya. Zuwanka masallacin nan dauri akwai gudunmuwa daga mahaifinka. Duk da kaɗan ne daga cikin mu musulunta suka yi, mu mun daɗe da musulunta, gado muka yi. Ni'imatu tarbiyati wal iladi. Yau ga in ka dubi kusan rabin al'umma ko biyu bisa ukun al'umma inda suka yi rugurgu ƙasa saboda matsalar da aka samu daga tarbiyya. Wal inayati bi shu'unil abana'i, da tsayawa a kula da harkan ‘ya'ya wal aulad. Lidhalika, wannan yasa Allah ta'ala qarana Allah subhanahu haqqal walidaini bi haqqihi. Allah sai ya haɗa haƙƙin iyaye da haƙƙinsa. Da shi muka fara ko wasana insanu bi walidayhi ihsan isa wa bil walidaini ihsana. Haqqal walidaini bi haqqihi subhanahu wa ma dhaka illa li idami haqqihima. Ba wani abu ne ba sai girman haƙƙin iyaye. Wa karimi fadlihima. Wani abu kamar mafarki. Wai a ce yau an taɓa samun inda aka yi gaba da gaba ɗa zai doki uban shi. Ya ɗauko taɓarya. Ya gan shi ya harare shi. To ka duba uba mai ƙarfi mai kaza aka yi masa, ran da ita so uwarsa sai gyaran Allah. Uba zai ga halaka ya gudu. Zai iya shiga cikin wahala yi ihu a zo a cece shi. To uwa in ya taso wa wannan uwa, ai kafin ta ji labari sai dai ta tsinci kanta a lahira.
Rashin tattaro bayanan a ce an yi kaza a gari kaza, wannan ya kashe uwarsa, wannan ya yi menene, wannan ya yi menene, ba amfani sosai. Mu tsaya mu duba abin da ya wajaba gare mu, sannan abin da ya wajaba mu ɗora yaran mu a kai. Kafin in shiga ciki, malamai na da gudunmuwa da za su ba da. Duk abin da za a yi, ka tabbatar da kana malami kana tsoratar da ɗansa ga Allah da gare shi. Ya yi wani lokaci ba da tarbiyya aure da take da amfani. Ga 'ya'yan na ji, ga iyayen na ji, maza kuma da mata. To zai ji daɗin abin nan, ai kaga zai wahala ka dinga ce ya ɗana kabiri. Ai kaga wannan akwai ba zai yi ba, ba za ma ka yi ba, illa ya kace kai masa nasiha, shine in yana buƙatar nasiha za a yi haka. Sai dai ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai dinga ganin kaman aikin ka ne. Sannan kuma dole ne a samu kaman lokacin da nake ce kaman da ina ma na gabatar da haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji tukuna. Idan ba a samu irin wannan ɗinkewa daga miji da mata ba, to ‘ya'yan nan ba za su kimtsu ba har kowa ya samu haƙƙinsa. Ba kaman gona ne ba, ai sai kun noma za ku ci. Ga tafkekiyar gona, amma ba ku tsaya kuka haɗa kai kuka gyara ta ba, ba mai amfana. Haka damina za ta zo ta ƙare ku tashi zero. Dole ne wannan, amma wannan ba maudu'insa ne ba, a shimfiɗa shi inda Allah ya ƙaddaro a shimfiɗa shi. To amma yau zallan haƙƙin iyaye ne muke so mu ɗance. Asalin sanin haƙƙin, ku duba aya cikin suratul nisa'i 36 aya, wa abudullah, ku yi wa Allah da'a, ku bautata wa Allah shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'a. Da aka gama na wa bil walidaini ihsana. Kai tsaye daga haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye. Haƙƙin manzon Allah na cikin haƙƙin Allah, na cikin haƙƙin Allah. Haƙƙin addinin musulunci na cikin haƙƙin Allah. Duka ukun nan, haƙƙin manzon Allah, haƙƙin Allah, haƙƙin addinin Allah sun shige cikin ukun nan. Ukun nan sun shiga cikin haƙƙin Allah. Kaga iyaye aka kawo su masu zaman kansu. Kuna fata matasa kuna ji, akwai ƙalubale a gaban ballantana irin matasan da ke cikin masallacin nan. Ku kun taso musamman kun baro iyayenku mu'azzam, su kuma iyayenku sun yadda ku zo ku yi karatun addinin Allah. Ya wajaba gare ku ku tsaya ku yi karatu iyakar iyawanku. Idan kuka ci amanan iyaye, a turo ka makaranta ka tafi wata harka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Za ka tozarta irin wata mummunan tozarta don ka taɓa Allah. Muna muku fata Allah ya taimake ku, ya taimake mu, mu ma tsofaffi mu ba ku abin da ya wajaba mu ba ku. Amma ku tsaya tsayin daka, akwai aiki a gaban ku, duniyan nan ga ta nan a gaban ku, ku matasa, ku ne manya gobe. Allah ta'ala ce ta qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Allah ya faɗi, ya umurci manzon Allah cewar ka faɗa masu, ku zo in karanta abubuwan da Ubangijinku ya hana maku. Kun ga sai ku ba su. Allah tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa shi da kowa. Ma'ana ya koma haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah na ciki, haƙƙin addini duk an cusa shi a rai. Wa bil walidaini ihsana, iyayenku kuma fa ku kyautata masu iyaka kyautatawa, iyaka ƙarfinku. Irin yadda ayina suke magana ai suna nuna kai mutum ba zai iya sauke haƙƙin nan ba, sai dai ya roƙi Allah ya taimake shi ya biya iyayen nan. Allah, na yi abin da nake iyawa, ina roƙonka ka biya min haƙƙin iyayena. Tunda duk inda na tsara in yi na kasa cikawa. Zan yi iya inda ƙarfina ya ƙare, sauran Allah ka biya masu. Wata ayan tana cewa ta suratul Isra'i, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka tabaraka wa ta'ala ya zartar kakku bautatawa kowa sai shi.
Har wannan ya samu cikakkensa, to wa bil walidaini ihsana. Iyaye ko kyautata masu iyakar kyautatawa. Wa qala azza wa jalla wa wasaina al insana biwalidayhi. Mun yi umurni wa ɗan adam wa ga iyayensa. Ya dubi fa iyayen nan, hamalathu ummuhu wahanan ala wahan. Mamansa ta ɗauke shi rauni kan rauni, ciyo kan ciyo, raɗaɗi kan raɗaɗi. Idan cikin nan ya shiga har za a ga abinci ba ta iya cin, ba kowane abinci take ci ba. Ta dinga kyara wani amai, kaman ka ce wannan aman ai shegantaka ce. Ba shegantaka ce ba, dole ce. Wa fisaluhu fi amain, yayi shi shekara 2. Kila karanci wata ya zauna 9 a ciki. Ya zo shekara 2 bai san inda yake ba. Anishkurli, Allah ya ce ka gode min. Kaga guda uku ɗin nan. Ka san ni'iman nan daga Allah ne. Ka gode wa Allah da baki yadda iya hanyar ka zo duniya. Wannan ni'ima ka yi amfani da ita wajen neman aljanna. Sannan ka gode wa iyayenka. Kaga shi ma tun da dai shukuru ɗin iri ɗaya ne, dole ka je ka gode wa babanka, ka zauna da mamanka, ce ina godiya, Allah da ya saka muku da alheri. Ba fa irin yadda na faɗin nan ba, fiye da haka. Kuma ka san ubanka ubanka ne, uwarka uwarka ce. Daga nan wannan abun da suka dan ka yi musu kuma iya abun da kake iyawa na kyautata musu. Ilayyal masir. Qala ba'du salafi. Mutane daga cikin magabata, wani daga cikin magabata yake cewa akwai ayoyi guda uku makarunatu bi thalathi. Ayan uku ne, ainihin haka suke haɗe biyu biyu a ciki, sau uku. Zakara minha wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fil amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kaga dai bayan bin Allah, haƙoƙin Allah, to godiya ga Allah sai godiya ga iyaye. An ishkur li, yani Allah, wa liwalidayka ilayya al-masir. Faman lam yashkur liwalidayhi, kuna ji? Duk wanda bai godiya ga iyayensa ba irin wannan godiyar, lam yashkurillaha azza wa jalla. Kwata kwata bai godiya ga Allah.
Haƙƙin iyaye, wajen haƙƙin iyaye, misali mutum yana da uwa kuma yana da kaka.
Eh.
Amma ya taso wajen kaka tun yana shekara ko kuma watanni haka yana rashin lafiya. Kakan ya ɗauko daga wajen mama ya zo wajen kakan, amma kakan ba musulmi ba ne. To ya daɗe har ya girma, shi kuma bai san karatu ba. Kakan kuma gashi ya zo ya mutu. To kuma uwan sai daga baya ita ma bai ba haƙƙin maman ba, bai ba maman haƙƙi ba. Kuma ita ma ta zo ta mutu.
Musulma ce ita?
Ita maman musulma ne, kakan ne.
Kakan da ba musulmi ba iya.
To shi ya zai ne ya yi aiki alkhairi, wurin aiki alkhairi ne.
Kakansa sai ya ƙyale, Allah ya san yadda zai yi da shi. Kamar yadda ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale Abu Talib, su Abu Jahal, duka wayannan ya watsar da su. Sannan wannan ko kakasa ba manta shi kuma gashi yanzu ta mutu. Kuma gashi ya ji labari ana son a kyautata mata. Ko da tambayar abin da ke cewa suka ce ba su ji tambayar ba, amsa suka ji. Wani ke tambaya, mutum ne yake da uba da kaka. Kakan ko ta wajen uwa ne duka da kakan shi ba musulmi ne ba, amma Allah masa cikawa. Maman shi musulma ce, ita ma Allah mata cikawa. To yanzu ya za a wajen kyautata masu? Shi na ce, shi wancan kaka ba musulmi ne ba, duka dama iya alaƙar mutum zuwa ga musulunci. Wancan kaka Allah ya san yadda zai yi da shi. Allah bai ba shi rabo ya musulunta ba, amma tsakaninsa da shi babu wani abu da zai gudana, bai masa du'a'i, bai nema masa gafara, bai yin kaza, bai yin kaza, tunda ya mutu kafiri. An hana yin du'a'i ga mutumin da yake kafiri.
Maman shi kuma gashi Allah ya mata cikawa. Gashi yana jin abin da aka ce dole a yi wa uwa. Kuma gashi ta riga ta cika. Muna da yawa a wannan. Saboda haka nan sai dai ci gaba da ayyukan alheri a gare su. Ya ci a gare ta kai. Da kuma sauran duk iyaye waɗanda suke haka, kyautata masu. Kullum in za ka yi aiki, ka tsaya ka yi masu sadaka ta hakika, ba ta ₦20 ba. Sadaka sosai. Inda za ka yi kukan kura ka samo buhun sumunti ɗaya naka, ɗaya na mamanka, ɗaya na babanka. ‘Ya'ya ko kuma ku tashi, ai kun gana haɗa da babana, ni ma kwa haɗa da ni dole. Dan kuma ba ku yi ba, to Allah ya gani. Duk inda za ka yi wani aiki da kake ganin ya aikato, to ka haɗa da iyayenka. Duk da akwai magana cewar idan mutum ya gyara, tunda ba abun da mutum zai bari irin abubuwa guda uku, ciki akwai waladun salih. To ga waladun salihu an samu, duk gyarawa da kai, duk kyautatawa da kai, Allah zai ba su ladan. To amma ka ƙara da nasu ma na musamman, a haɗa a baka nasu, a sake baka naka wanda kai musu, a haɗa musu. Yanzu su a wurin su komai nasu ya toshe. Yanzu wani zai ɗauki kaya ka dafa masa, ka ɗora masa, za a baka lada, su nasu ya wuce. Za ka ga dutse akan hanya, ka kinkime shi, ka cire shi, ka jar gefe guda, Allah zai baka lada. Su ko nasu ya toshe. Za ka ga ainihin wasu abubuwa da ya haɗarori ka shiga ka aikata wani abu ma za ka kawai kamar wai dole ce ta kama kai, amma za ka samu ladansa. So da su babu yanzu, sai abin da ka ɗauka ka miƙa musu. Saboda haka nan daga ƙanana ƙanana har in zai yi wata ran za ka gina masallaci, ka ce wannan masallacin Allah ka kai ladan babana. Wannan makaranta ta Alƙur'ani da na gina, ya Allah ka kai ladan babana. Kai wata rana ma za a ce ai ga fandisho, za a yi fandisho, ka ce to daga nan zuwa nan zan haƙawa na babana, Allah ka kai wa babana shi, ni kuma bari in haƙa can nawa. Ka tsaya ka yi wannan duk abin da ka aikata, hi isa ake buƙata a samu waladun salihun. Waladu ya haɗa namiji da mace, ya ta gari ko ɗa na gari. Duk abin da zaka ka dinga aikata kana ba su, in za ka samu sadaka kaɗan sadaka ka ba su. Kuma har yanzu zantowar mutumin kirki, don yanzu wanda zai ma du'ayin ka kyautata masa bai kiran ka kai kaɗai. Idan alherin ka ya kai alheri, sai ka ji tsofaffi na caka, amma wannan Allah ya ji kan mamanka. Ita ce take cikin yanzu babu, tana wani hali, Allah ya ji kan mamanka, don mamanka ne sanadin abin da ka zamo ɗin nan. Allah ya ji kan mahaifinka. Mahaifan nan naka su ne suka ɗora ka har ka samu abin da ka samu nan. Allah ka yi musu kaza, Allah ka yi musu kaza, sai a dage. Famani sababu fi wujudil insan? Ai kaga Allah. Wa man alladhi itana a kai na koma iyaye ko? Akan iyaye nake. Walidai ka famani sababu fi wujudil insani? Ai iyaye ne su suka haife shi. Tunda mun koma ne ainihin a gode masu. Can da aka ce wa kama amara Allah ta'ala al-insana bi shukri ko ala in'amihi alaihi bi khalqihi wa rizqihi wa tadbirihi, amara bi shukri walidayhi ko mun shiga nan. Li in'amihi ma alaihi iyayen, ihsanihi ma ilaihi, wala yadhunnu anna aqilan yajhalu ihsana walidayhi alaihi. Ba na jin za a samu mai hankali ya musanta kyautatawan iyaye da suka yi masa. Waye dalili fi wujudil insanu? A iyayen ne. Ta nan mutum ya bi ya bullo. Wa man allazi itana bihi, wa ya tsaya ya kula da shi fi marahili umrihi, a sauran abun ɗin rayuwansa. منذ an kana nutfa ila an asbaha rajulan. Iyaye ne. Yau da wani yaro zai mana kashi a can, ai ɗauka shi ce ina uwashi ko ina uwashi, me ya ɗauko buta ya kashe mu goge fitsarin da ya mana a masallaci, amma ya koma can hannun maman shi, cikin su ba mai tasowa sai dai uwashi.
Ko ta karɓa daidai aka mata, sai an bi ta da faɗa ba ki wacce irin wace ta ki bashi ta wani wuri har iji bacci fitsari. To sannan a duniya har ta bakin wancan ɗan uwan nawa ɗan nawa cewar ta ci bashin ka ta ƙi biya. Ta ƙi biya. Har wani kawai ce ka ce wallahi ya gani a anguwansu jatumar ta ci bashin ɗin ya ƙi ba ta ma ya ƙi, sai dai in ta je ta roƙa dinga mata hayaniya. Har shi ya ɗauka ya bata inda za ta je. Ba abun shi kuma ga kuɗin. Wa tamma bihi, ya himmata da shi munzu asali wujudi, tun samuwansa. Tun yana ciki ta ƙi cin wani abun saboda kai. Wa hamlihi wa wiladatihi, da haihuwarsa, rada'atihi, ga shayarwa, wa fisalihi, yaye shi, wa tagziyatihi. Wai abu nawa tukuna? Don ya kamata ana tafiya ana ƙirga. To dai asal wujudihi, sai hamlihi, duk inda za ta je tun ina ciki tana yarab yarab da shi har je hannu. Wiladatihi, mai zaman kanta take. Rada'atihi, biyar kenan go. Fisalihi, yayewa kanta tana da wahala. Tagziyatihi, nemo masa ciyar da shi, in ma kawo abincin akai to ciyar da shi fa. Tarbiyatihi, nuna masa renonsa. Tanshi'atihi, ba shi yadda zai zauna kuma ya kimtsu ya riƙe kansa. Ila an asbaha tiflan, yau gashi ɗan jinjiri, ɗan mutum mutum haka. Thumma sabiyan, ya fara mirgina mirgina. Thumma shaban yafi'an, ya koma matsayin na ce waye isa. Thumma rajulan jaladan. Thumma yatahammalu al-mas'uliyya, daga nan ya ɗauki amanan kansa. Dukkan wannan aikin uwa ne. Inna wara'a zalika man hum ahaqqun nasi bi birrina. Nan gaba ɗaya kowanne mas'ala tana magana akan uwa da uba, uwa da uba, uwa da uba. To ya kamata a samu lokaci a ware kowanne. Da daman idan aka ware ana magana akan kaza, sai mutum ya ce to wannan ya fi kowanne. Ba haka ba ne ba, kowanne da haƙƙinsa. Allah ya riga ya raba aiki, nan ga haƙƙin uba, nan ga haƙƙin uwa. Kowa in aka zo na shi zaka ji shi babba ne. Daga baya kuma ya zo ya yanke gaba ɗaya. Yasa ba a da an karanta karatu kaɗan ai ta tambaya, ai ta tambaya, kai ka ce karatun kenan. Dukka saura musulunci sai ya faɗi matsayinsu. To don haka nan wanda ya fi kowa cancantan kyautatawa mu wa ihsanina, innahumul walidani alladhani la nastati'u mukafa'atuhuma, ba za mu iya biyan su kwata-kwata. Wala naqdiru ala mujazatihima, ba mu iya saka masu mahama amilna wa badalna, iya ƙarfin mu abunda muke ba mu iya saka masu. Don ka kai ta Makka, me kubbanka ne suka yi aiki, ka gina mata gida, me da bukka da gida duk ɗaya ne.
A nan wannan sabili da wannan magana kenan, wajen kyautatawa iyaye fifita ɗaya daga ciki wajen kyautatawa shi.
Ai kowanne da hakkinsa, kowanne da martabarsa. Irin maganar da nake son faɗa wa gida, idan wani abu ya zo sai kaga wata dandanan ya yanke wani hukunci a kai, maimakon ka tsaya ka ji duka. Inda ba mutum bai gane ba, i tambaya. Ai kaga har wani sai kaga an ɗauki misalin wajen rabon gado, sai a ce to ai Allah ya ce a fi kyautata wa kaza wane wane yadda aka jero. Ba haka ne ba, akwai dalili da aka faɗi wannan magana. Fifita wani abu ne mai kara komai Allah ya yi shi. Allah ya wuce ya yi faɗi abu bai bayaninsa ba. Kowanne da aka faɗi sai aka yi bayaninsa. Ai kaga yanzu da ke zamanin jahiliya sai mutum ya samu wani nasi da duma yi ta barna, yi ta barna, yi ta barna. Shi kuma musulunci gaskiya ne. Ya ba wa kowa haƙƙinsa. Ya ba kowa haƙƙinsa. Idan aka zo ana maganan haƙƙin wani sai ka ɗauka duk duniya ba kaman shi. In an juya wancan wani sai ka tara haka, haka ɗabi'ar musulunci yake.
Sai dai ran da ka iya haɗa su duka gaba ɗaya, sai ka iya gano wannan ga matsayinsa, wannan ga matsayinsa. Ba gefe-gefe ba. Mu gangara ga su dan amilna wa bazalna duk inda muka yi, walakin nas'alullah bi asma'ihil husna. Kafin komai muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyawu da siffofin nan nasa mafiya ɗaukaka, an yi jaziyahuma anna khairal jaza. Ya saka masu maimakon mu fiyayyen sakayya. Sai dai mu gaya wa Allah, ya Allah, ga iyayenmu na, Allah ka saka musu. Ba za mu iya ba mu. Wa in yukafi'ahuma, ya saka musu khaira ma kafa walidan an auladihi. Sama da yadda ake saka wa mahaifi daga 'ya'yansa. Wa an yarzuqana birrahuma. Allah ya taimake mu mu yi musu da'a. Ma hayina abadan kenan bi mannihi wa karamihi. Labari ya zo daga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Ata Umar kai. Afwan. Eh, magana ne?
Wajen biyayya wajen biyayya ga iyaye,
Eh? Eh.
mutum ne ka sa hannunsa wajen sana'a, kuma yana mahaifanka ladabi da biyayya, to sai ya makale da su su rinka zuwa wajen ka ka ɗauki kuɗi kana ara mun mutane ba sa dawo da kuɗi ya rabu ne.
A ciniki.
Misali,
Dan maimaita magana don gaya mutane.
mutane da kuke tare da su kuna mu'amala, ka san halin waɗannan mutane amma suna da mahaifanka ladabi da biyayya. Matsala ta same su ɗaya biyu sai su zo su manne da mahaifan, ara musu abu kaza kuma ba sa dawo da shi, kuma mahaifan har yanzu ba sa dawo. Kana irin wannan bayanin shi yana cikin ɗa'a ne ko rashin ɗa'a ne ba da?
Shi kenan abin da yake cewa ma'anan magana a dunkule. Akwai mutane iri-iri. Akwai wasu mutane da za su raɓi da guzuma su harbi karsana. Na fara fassara amsar. Da zarar aka san iyayenka na da daraja kana musu biya, sai su dinga yi wa iyayenka biyayya, suna musu biyayya, sai su zo sai su cuce ka. Maimakon shi yadda ya ce su karɓi kuɗinka su ƙi biya. Su sake zuwa su karɓi kuɗinka su ƙi biya. In an magana su tafi wurin iyayenka su dinga kuka. Iyayenka su taso maka. To yanzu yaya za a yi a wannan? To ai ciniki gaskiya ne, bin iyaye gaskiya ne, kyautatawa iyaye wani abu ne mai zaman kansa. Kullum abin da zai fitar da mu daga rikicin ɗan adam, daga fitina masu fitina, bin shari'a. Ainihin me yake da suna rance ka zo yi, to shi kenan rubuta.
Shi wannan rancen ta hannun mahaifanka ne ba ta hannun su ba.
Eh, hatta ma hannun mahaifan. Ai kaga sai a ce to rubuta. A ba mahaifin gashi, ka ɗauko fayil naka ka aje musu, gashi ya karɓi kaza a hannuna. Ko ba haka ba? Ciniki gaskiya ne, rance ne aka ce in bashi. Rance kuwa ƙa'ida ga ranar da zaka biya. Shi mahaifin idan ya ga yau an karɓi ɗaya, jibi an karɓi biyu, shi to fa kuɗi ke tafiya. Ka san makoman kuɗi. In kyauta za a bashi, ana iya bashi daban. In zakka za a bashi, ana iya bashi daban in ya cancanci zakka. Amma kuɗi ba su buƙata, sana'a gaskiya ce. Mu'amaloli gaskiya ne. Tunda la dina liman la mu'amalata lahu. Wannan mutum baba bai da addini. Saboda haka nan macuci ne. Ka yi ƙoƙarin ka dinga zama da iyayenka, ƙaramin abu da babban abu. Yau da dama mu abin da ke da sai babban abu ya aku ake zuwa ake gaya maka. Ai ka ga wurin karen nan ya zo, dole ka sai kai tafi bar masa. Amma ka ɗauki ƙarami ka kai masa, ka ɗauki babban, duk abin da kuka je ka banka shi, shi ba zai yarda ba. Tunda in wannan abu ya rushe ya fi kowa ji. Saboda haka nan wannan yadda za ka zauna da yayanka dai, na farko dai duk abin da ya kuka yi musu. Kuma sannan ƙin rubutawa na da Allah a ramin 10,000, da Allah a ramin 5,000, sai na dawo ce rubuta. Mutum na ƙin rubutu, ko mutum ne zai dame ka kaza kaza kaza, ce rubuto min, sai ga ya sutale, bai da gaskiya. Saboda rubutun nan ina da wani abu, Allah ya bashi abin da ya bashi. To insha Allah za ka samu irin sauƙin waɗannan munafukai masu arabi da guzuma a harbi karsana.
To nan tsakaninka da mahaifinka, to Allah fa. Ai kaga ko wani haƙƙin Allah. Tsakaninka da Allah da tsakaninka da wannan bawan. To shi ma akwai haƙƙi. Shi ko wannan la yaldagul mu'minu fil juhri marratayn. Ba a cutar mumini a rami ɗaya sau biyu. Ya ci ma wannan, to shi kenan. Ba zai ƙara ba. Dan daga hujja kana da ita. Shi ma kuma sai Allah ya sa maka kwarjinin zai yi gudun sake dawo maka tun da ya rubuta. To haka. Amma ba ƙyale shi za a yi ba. Tunda wannan don mutum ka san shi macuci ne, ba na san shi ba ya cuce ni. Ai ya wuce sani. Ya cuce ni, ce to shikenan an gama, zan maka mu'amala mu'amalan macuci. Kuɗin nan da ke hannuna ba nawa ne ba. Na Allah ne. Idan ko aka baka wannan amanan ta kuɗi, ka bar su wannan ya ranta ya biya, wannan ya ranta ya biya, kai kuma tsakanin ku da Ubangiji gobe kiyama. Kyauta da ba in kyautar da su kai, in ka ɗauki dukiyar ka duk ka kyautar da ita kai daidai. Amma ka bari a yi ma wayo a matsayin baka da wayo, nan kuma ka ci amana Allah. Kuɗin nan ba naka ne ba, na Allah ne ya baka ajiya. Dole ka tsare su har su zama kuɗin. Amana ce ta Allah dukiya, amana ce ta Allah ilimi, amana ce ta kaza. Yanzu ga wanda ya manta Qur'ani ba za a yi masa azaba. Amana ne zaɓe ka kira gidanku kai kaɗai wa kuɗin, ko a angonku gidanku aka yi wa kuɗin. Amana ce, sai ku tsare. Allah ta ku tsarewa. To wani dai mutum a maganan bin iyaye, wannan mutum ya rabu da iyaye cuce ka kwata-kwata ba hanya ce ba, ba a cutar mumini sau biyu. Wani ya zo wajen Umar yake ce masa, ummi ajuzun kabiratun, mama na jatuma ce babba, tsohuwa tukub, ana matiyatuha, ni ne raƙuminta. Kamar raƙumi matiya, abun hawa raƙumi ne matiya. Aja'aluha ala zahari, a baya nake ɗaukanta. Wa anhi alaiha bi yadayya, yadda yake ɗaukanta zaka durƙusa da gwiwarka, hannayenka su dafa ƙasa, ta hau, daga nan ka yi yunƙuri ka miƙe da ita, ka kama ƙafafuwanta ka riƙe ka kai ta inda za ka kai ta. Yau ka taɓa ganin ɗan da ya ɗauki maman shi haka? Sai dai dan ji labari da akwai abokina ɗaya, amma ba zan faɗi sunan shi ba. Ya durƙusa, ka durƙusa, ainihin ka ɗauki mamanka ko ka ɗauki baban, ya ka zame masa kai ne raƙumi raƙumi. Ka san raƙumi ba a hawan shi a tsaye, sai dai gagararru sosai wanda suke ma'ana irin wa'annan ba a lissafin su ko da tsiya mai tsalle kawai ya hau. Sai an durƙutar da shi. Hasali ma sai an taka kafar gaba, sannan za a ce dattijo hau ko mace hau, a taka kafan yana lankwashe a ƙasa, ya ma yake lankwashewa ne. Sannan a hau, daga nan a sake shi a tashe shi, mai amana sai tashi a hankali, ya ɗaga kafa ya miƙe, ya sake miƙewa gaishe a tsaye. To haka ne, ni ne raƙumin mamata. Matiyatuwa. Tana da shekara 60 ko 50 ko 40, ka taɓa ɗaukan mamanku? Dattijo namiji ma haka nan bayan ɗaki wata rana ake ce sai ga dattijo ba sun ɗauko shi za su kai shi asibiti, suka yadda shi a ƙasa kim, suka tsaya suna faɗa da juna, ai kai ne wannan, yana ce ai kai ne, to ai baban ma ya saki jikinsa gaba ɗaya. Inda baban ka nan, baban ka nan, ka shirya. Ko da ke ba da amsa ma me aka yi masa ba tukuna. Amma dai ka suranta gani da ido, ina jin a masallacin nan babu wanda ya taɓa ganin mutum huɗu sun yi haka. Da lokacin da muka yi wannan karatu a shekaru ce to ko baki ne haka, ba mu da tausayi. Tun da za ka ga su fararen nan malam nan, wannan zuwan da muka yi na kwana 2 kwana 3 muka je ka ga mutum jatu masa na daka masa tsarawa ina kirma. A je da ita wurin alwala, ga kujera a ajiye irin alwalan cikin masallacin nan.
Wanda nake fata wata rana sai Allah taimake mun yi wannan masallaci. Amma yanzu bukka ce. Ya je ta zuba mata ruwa ta yi alwala, ya yi da ta wanke hannu, ruwa ne kawai zai bata ta kurɓa. Ya wanke mata fuska, ya wanke mata hannaye, ya wanke mata ƙafafuwa, ya bata ta shafa kai. Daga nan ainihin tana zaune akan kujera wannan ɗan keken nan, daga nan ya juya shi ya tura ya kai ta saho cikin mata, ya koma can cikin maza ya zauna inda zai dinga kallon baban shi. Ke yaushe za mata in ya ebo mata ruwan ma ya kawo, ina ga yayi ƙoƙari. To haka yadda ɗin nan aka shiri. Kamata a je ma haka ne, rabba ne sagira yadda ta yi wahala kana ka je ma dai haka ne. Yadda yanzu sai ka ga wata yaron goma ɗaki. Wannan waye ce mudi kenan, ai ka ci ka ci ka ci. In ba kai masa dariya ba ku yi fada. To amma babanka ne kamata ka rungumo haka. Yanzu muna da tsofaffi da dama, Allah ya sa musu san masallacin. Sai ga ƴaƴansa sauƙi kawo su akan kari. Wallahi malam. Hatta sai za su a na taɓa gani sau ɗaya gaskiya ne. Wani a nan masallacin babansa ya zo haka ya zo wajen filacin za ga ya zo ya zauna ko wacce. Dan zai zo ya zauna. Ai duk abin da ya ce duk ran da na je Kinkinau sallar tsakanin na kan ji hankali na ya kwanta. Ce to ka dinga kai shi. Ka dinga kai shi. Kaga kamar misalin kaga irin dattijon nan duk duniya ba abin da yake masa daɗi masallaci. In ya ganka kwana biyu duk ran da bai zo masallaci ba washe gari in kuka haɗu sai kuka. Masallaci ban ce masallaci ba, ba na jin daɗi ban ce masallaci kuka. Sai ka rarrashe shi duk ƙyar ku samu kurba. Amma in wasa sai yaya wani ce masallaci za mu je habba sai dariya sai murna. To akwai irin su ba shi kaɗai ne ba. Kama ga wannan ai wajibin ƴaƴansa ne su dinga ɗauko shi gama abu mai sauƙi. Ko da baka da abin da zaka ɗauko shi duk duniyan nan inda zaka je ka samo kuɗin keke napep ɗin nan ka samu wanda zai ɗauko shi kawo shi. Kana yi ne zuwa ya mutu. Kila ma faɗan da kake ran nan zai mutu. Kuma ga irin lada da ake baka ba za ka shiga aljanna ba sai ya ɗage ƙafarsa. Kaman a ce ne ba za ka shiga aljanna ba sai ya yi sa'idi. Takardar aljanna za ka kowa ya sa hannu. An gama shi ne ƙarshe. To ga shi ka sa wa ɗanka hannu ya tafi aljanna ya ce baran sa. Ya ci mutunci na a duniya. Bai ɗauki magana ta bakin komai ba, jijje shi da Allah. To haka. Saboda kana shi ice yana ainihin ya zama mata shine abun hawa. Wa anhani alaiha bi yadayya, ka bari sai ka shiga ɗaki ka jarraba. Ka sa gwiwa a ƙasa hannunka tsaye kamar da yadda ake abun ne abun mamaki. Wa ali minha mithla ma kanat tali minni rabba yani aminu. Yali ali minha nakan yi laushi a gare ni irin yadda takan yi laushi a gare ni. Kaga in ka dusu ta ɗauke ka, ta rungume ka, ta sumbace ka, ta yi wane ne, ta yi ma ‘yan kalmomi, ta yi menene, ta yi wane ne, da kanka ka fara dariya. To haka nake wa mamana. Ali tali. Au addaitu aw addaitu shukuraha. Kuna ji? Tambayan wa ake? Na sauke haƙƙina a kanta. Tunda an ce wa anishkur li wali walidayka. Qala Umar la. Kada wai da kasa wani yawan labun motsin rai. Sam. Qala walima ya amiral mu'minin, ya ban sauke haƙƙinta ba. Sha'au. Qala innaka taf'alu dhalika biha, kana mata haka ne wa anta tad'u Allah an yumita. Fatanka Allah ya karɓi ranta. Kana yi baka kasa ba. Wa kada taf'alu dhalika bika, ita ko tana yi maka wa hiya tad'u Allah an yutila umraka. Ina ka zama daidai?
Saboda kanan kaga dai ba abin da za ka yi wa mamanka, sai dai ka gode mata, ka biya haƙƙinta, ko babanka to babu shi, sai dai ka daɗa da roƙon Allah ya biya maka su. Walaƙi Ibn Umar, dan Umar ma radiyallahu anhu ma ya sadu da rajulan fil matafi, a wurin dawafi, ya hamilu umma ala zahrihi wa yatufu biha. Kaga ai shi ma irin wancan din ne. Kaga ai ba za ta riƙu ba, ta yi nauyi a haka. Sai dai ka sunkuyanta hau bayanka. Daga ɗan ka riƙe, in ma za ka sa kai ai ba sai ka zane ka sa zane ka ɗaure ba. Ka riƙe ƙafafun ka rungume ta, tana tafiya tana talbiya, kuna talbiya ko zagaya sau uku. Ai ba ka ba da kuɗi ba. Ka ba da kuɗi wa ƙatta suna ɗauke da mamanka. Ai da Allah nawa ne za ku yi man dawafi wannan jato bai mama ta ce ku fai hankali mai ce wannan bai ba ka naɗa gamo ka ɗauke ta ko ka shugaban ƙasa ne. Kai waye? Bawa ne min abidillahi. Uwarka ta fi ka, ubanka ya fi ka. Auren Allah. Allah ya ce mutane ne suka ɗora ka, ita ko Allah ne ya ɗora ta kai mata biyayya. Kai namiji Allah ne ya ɗora ka kai wa babanka biyayya. Saboda haka nan dole kawai da za a ga ci ga wani shugaba yana ɗauke da maman shi. Ai da kuwa ma yayi. Amma ka ɗauko misali ya ce baka ce ko kana da uwa ko kana da mai ka yabo wasu kattana mata wanka. Mamankan ai ka tobe kai mata wanka, ba kuma maganan ka kai mata wanka. Kai wa babanka wanka. Amma ba ka ɗauko mai wanke musu kashi ba. A ɗauko lebura. Lebura yi wa babanka sarki. Allah ka tafi. Lebura. Ma'aikaci za ka ɗauko shi ne ko nas ko likita ko menene yi mata wanka. Me matsayinsa ba lebura ba ne ba? A hakkin mamanka mamanka ne wannan. Mu ainihin turancin namu bai kai haka ba. Yahudancin ba mu kai haka ba. Iyayenmu iyayenmu ne. Muna darajanta su. Muna fifita su akan komai in ba Allah ba, sai haƙƙin Allah kawai. Sai radiyallahu anhu me yake da suna rajul fi al-matafi ya hamilu ummuhu ala dhahrihi yatufu biha. Qala ya Ibn Umar, ya dan Umaru, saboda sun san Allah, sun san bin iyaye addini, atarani jazaituha, ko kana gana saka mata? Qala wala bi zafratin wahida, wallahi ko da ni shida nauyin nishin da ta yi wajen aihuwarka, tana kuka tana nishi, ga mutuwa ƙuru-ƙuru dab da ita, baka biya ba. In ka kalli uwarka ka je ka sake kallon ta zaka ci haka, ka kalli ubanka za ka ga eh akwai magana. Rawahu al-Bukhari. Ce Allahu akbar. Ma azama al-haqqa, ya girman haƙƙin iyaye, wa ma ashadda taqsirul khalqi, ya ƙarancin takaitawan halittu a kansu. Walakin nas'alullah, muna roƙon Allah an yi amilana bi afuhi, Allah ya mana afwa, wa magfiratihi, innahu jawadun karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، كم هي شديدة تلك المعاناة، وكم هي عظيمة صور التضحيات التي يقدمها الأبوان في سبيل إسعاد أبنائهم وخروجهم إلى معترك الحياة، وكم يتعب الوالدان وكم يبذلان ويقدمان، لا سيما الأم الحنون، تلك المربية المشفقة، قالب الحنان والعطاء المتدفق بفيض الرحمة والإحسان، عطفها ملء جنانها. الأم الرؤوم التي حملتك بين أحشائها 9 أشهر، ويعلم الله ما تعانيه من آلام الوحم وثقل الحمل، ثم لا تسأل عما تكابده من آلام الوضع وتلاقيه من متاعب المخاض. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، تقاسي من الأسقام والآلام ما الله به عليم، بل إنها لتشاهد الموت وهي تعالج الآلام الطلق والإنجاب، ثم متاعب الرضاعة حولين كاملين، تقوم بها مثقلة وتقعد بها متململة، ثم هي بعد ذلك تجوع لتشبع أنت، وتسهر لتنام، وتتعب لتستريح. كم سهرت الليالي الطويلة وأنت لا تدري، وكم تجرأت الآلام ليحقق وليدها الأحلام، وتترك كثيرا مما تشتهيه خشية ضرر يعتريه، فهي به رحيمة وعليه شفيقة حميمة. إن غابت عنه دعاها، وإن أعرضت عنه ناجاها، وإن أصابه ضر ناداها، بل إنها لتفضل موتها لحياته، بل تتمنى أن تموت لتحيا أنت، وتشقى لتستريها أنت. قد كان بطنها لك وعاء، وكم تعاني من المتاعب عند الفصال والفطام والتربية والتنشئة، وتستمر معها المتاعب حتى بعد أن تشب أنت عن الطوق، وتصبح رجلا وزوجا ذا أولاد. فالوالدة دائما تبث عنك وتنفك وتتفقد أحوالك، يسوءها ما يسوءك ويحزنها ما يحزنك. فلله درهن من أمهات مشفقات ومربيات رفيقات ووالدات حنينات هانيات ورقيقات. جزاهن الله عنا جنات أرضها الأرض والسماوات. Takaice ƙarashin abin da ya gabata ne bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙonsa ya daɗa wa annabi tsira da abinci. ‘Yan uwa musulmai, kam hiya shadida, ma'ana uwa, nawa ta wahala, ma'ana ta wahala da dama, tilkal mu'anat, wannan fama da ta yi a rayuwarka. Wa kam hiya azima, ya ta samu wahala, su azimatu suwaru tadhiyati, dubi girman sadaukar da rai da ta yi a kanka. Allati yuqaddimuha al-abawan, wanda uwa da uba ke gabatar maka, fi sabili is'adi abada'ihi, wajen hanyar rabautar da 'ya'yansu, wa khurujihim ila ma'tarakil haya, har su samu fita fama a cikin duniya. Wa kam yata'abul walidani, iyaye sun wahala a kanka. Wa kam yabdhulani wa yuqaddimani, nawa suka bayar. Ta bakin wani, koda baka yi musu wani abu ba, ai ka biya abun da suka yi maka.
La siyamar Ummul hanun, ballantana ɓangaren da muke magana, uwa mai tausayi. Tilkal murabbiya, wannan mai ba da tarbiyya, ta haƙura da aiki saboda kai, ta haƙura da kaza saboda kai, ta haƙura, ita kawai burinta ka zama wani abu. Al-mushfiqa qalibul hanani, ita ce mudun tausayi, wal ata'i, da kyauta, al-mutadaffiqi bi faidir rahama, wanda yake zuwa da malale na tausayi da jin kai. Atafuha mil'u jananiha, tausayinta cike da zuciyarta. Al'ummur ra'umu, uwa mai tausayi, allati hamalatka, ake magana wanda ta ɗauke ka, ma'ana kai ɗin nan, ni ɗin nan, tuna uwar da ta haife ka, irin wahala da ta sha. Tunda wannan a wannan magana kowa ya kallo maman shi kawai. Al'ummu allati hamalatka, alhamalatka baina ahsha'iha, wanda ta ɗauke ka tsakanin hanjinta. 9 ashhur, dukkan mu nan kowa sai da ya wata 9 a cikin maman shi. Wa ya'lamu Allahu ma tu'anihi, zaman ka a cikin nan Allah kaɗai ya san faman da ta yi. Min alabin min ala mil wahami, na wahalhalun zaɓin abinci. Alwahami asalin abincin da take daban ne. Wata kaga in cikin nan ya shiga, gari kawai take son sha. A wata ganye, wata kuma sai kaga kaza, ita da in ta ga mangwaro ai sai ta sha shi. Wata rake, wata menene. Idan mutum bai san abu sai ya ɗauka sanabe ne, feleke ne kawai. Nan ba feleke ne ba, kawai komai ba ta son shi sai wannan abin ɗin. Wancan abin aka kawo, komai daɗinsa, komai mene da ce ku ce ita dai samu wata kaza, kuma dalilin ka ne. Wasiqalil hamli, ga nauyin ciki. Ka wuni kana yawo da jaka, ba za ka ji ta gundure ka, sai ka manta ta wani wurin. Sau nawa mutum zai je aiki ya yi baro digarsa a can, ya zo yana faɗa, ina digata, ina digata, ka nemo ta inda ka yadda ita. Amma kai wata 9 ba ta manta ka, ai ma ba ta taso ba. Wasiqalil hamli, ga nauyin. Thumma la tas'al amma tugabidu, kada ka nemi ka san irin abun da ta yi fama da shi. Min ala bil wada'i, wajen bala'in aihuwa. Hatta a shari'ar musulunci, idan ciki ya kai wata 6, to alama mutuwa ya same ta, ba dama ta yi kyautar da dukiyarta. Lokaci aka ce tana da wani kangonta ta saya miliyan 10 da wani menene ɗin, ta ce to wannan kangon masallacin nan ku yi masallaci a wurin, na gana neman fili na bayar da shi. Ce a zai yiwu ba, bai ba ruwa. Aikin Allah za ce yi, ai yanzu ke gawa ce, ke yanzu gawa ce, sai dai ki yi wasiya, sai dai ki yi wasiya. Yanzu ga wasiya, in na mutu gidan nan fuloti 3 dai ko fuloti 4 nawa ne, amma na ba da shi a yi masallaci a anguwan nan. Sai ce to sai kin mutu tuku. Idan kin mutu a yau wurin kiyasi, in kina da dukiyar da ta kai 1/3 to za a ɗauka. In ku dukiya ba ta kai 1/3 ba, sai dai a yi wa wurin kuɗi. ‘Yan anguwa ku saya. Ta yi wasiya, amma yanzu an iya samun rabin kuɗin wasiyan ko ku cika ta rabin. In ku ba haka ba, a sayar da wurin a ɗauko rabin a kawo. Amma mai ciki ba za ta yi wasiya ba, ai ba za ta yi kyauta ba, sai dai wasiya. Me dalili za ta mutu? Saboda duk alamomin mutuwa ya kame ta. Kaman a ce maka ne ainihin sojojin da suke jirgi ana kwasan su za a kai su bakin daji. Za a kai ku gari kaza, faɗa ya ɓaci, an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza, jama'a dai da alama sun ƙare, ko zama cikin shiri, kai an zai kowa je ya sallama da gida. To shi ma kana dawowa gida ka ce to yanzu gida na nauri kaza, ai masallaci kaza, ce a'a, mutuwa za ka yi. Wa sani kana zuwa kila ƙarshen ta ba ku sako a ƙasa. Da haka nan sai ka jira, sai ka yi wasiya.
Idan ka mutu a fitan nan da kai, shikenan in an duba gidan nan zai kai ɗaya bisa ukun dukiya an tara ta, shikenan a ɗauka za a ɗauka a bayar, mun ma alƙawari rubuta. In ko ka mutu bai kai ba, to za a sai da gidan a ba su daidai ɗaya bisa ukun dukiyar ka, biyu bisa uku dukiyar mu ne masu gado. Ko dukiyar masu gado ne, ko baka ciki za ka faɗa musu gaskiya. To haka mace take in ta ɗauki ciki, ta kai wata 6 ba za ta yi kyauta ba, babba, sai dai ɗan abin da ba taka kara karya ba, ainihin ba za ta yi wasu, sai dai ta yi wasiya. To kaga saboda kai ta shiga hatsari, hisa nan gaba ne ko ba ya ce ke cewa ta ga mutuwa da yawa, kiri-kiri ta ga mutuwa. Allah ya tsallakar da ita. To saboda haka nan a yanzu kuwa wanne kallo za ka dinga yi wa uwarka? La tas'al amma tukabiduhu min alamil wada'i. Wa tulaqihi, ta dinga fama da shi min mata'ibil makhadi, wajen wahale-wahalen aihuwa. Hisa Allah ya kalli wannan ya ce wasaidal insana bi walidayhi ihsana. Mun yi wasiya wa ɗan adam game da iyayensa kyautatawa. Hamalathu ummuhu kurhan, haƙiƙa bai wahala. Wa wada'athu kurhan. Tuqasi min al-asqami, tana fama da ciwace ciwace. Wani lokacin kaga ta aihu ma ta so mai jini ya hau, an yi wane ne, ana neman ran ɗan, ana neman ran uwar. Ya kwance uwa kwance. Ita jini ya hauta ko wani abu ya same ta, ta burkuce, ta juye, ta zama wata halitta daban. Wata ta farfaɗo, wata mutuwan kenan. Mallahu bihi ali. Bal innaha la tushahidul maut. Tana kallon mutuwa kuru-kuru. Ko ba na karin a ƙarshen masu mana mutuwa macen-macen da muke da shi a cikin ai yarinya ce ta mutu. Ina jin dalilin aihuwa ne ko? Ta yi komai ma har ana zuwa ana magana da ita, ta koma ta kwanta, yi mijin ya tafi ta kira ce ta tana buƙatan abinci, tana buƙatan ko shayi ne ta ce tana so, na dai manta. Amma dai wannan takan wannan aihuwar ne. Da dama mace ta ɗauki ciki ta je wata 6, to daga nan zuwa 9 nan tana cikin haɗari. Mamanka haka aka yi da kai, haka aka yi da kai. Dole ka tuna, ka je ka dawo ka tuna mamanka kai. To ta baki igala idan kai sadaka kai mata. In kai wani aikin alheri kai mata, kai kana ma tsaya kai na ta kai da ɗan sauran kwanakai zaka iya na kai ta ko komai ya toshe yanzu, komai na ta ya toshe. Dama tana nan ɗan dama dama. Allah kawai ya san wahalar da ta ce. Bal innaha la tushahidul maut quru quru wa hiya tu'aliju alama talaqi wal injab. Thumma mata'ib ar-rada'ati, sannan bala'in shayarwa. In aka bar maka ɗan jinjiri, malam mun tuna ya ishe ka. Haulaini kamilaini fa. Taqumu biha musaqqala, tana tsayewa da shayarwar nan da wahala. Wa taqa'udu biha musaqqala. Thumma hiya ba'da zalika taju'u litashba'a anta. Tanyan wata don kai ka ci. Dan abinci kaɗan ne ta ɗauka ta baka. Wa tasharu litanama, ta zauna ta hana idon ta bacci don kai bacci, tana ma fifita. Wa tata'abu litastariha, ta wahala don ka huta. Amma a waye gari ɗaya shekara 15 wai bai iya riƙon maman shi. 15 bai da amfani a gida. Kai goma mai tunani wai ta ina wannan abu ya same mu ne. 15, 20. Kana da ‘ya'yan kusan shekara 20 malam sun kai 10 a gida, amma ‘yan ruwa ya tsaya a gida ba su iya ɗebowa ba. Sai dai ka dai a samu almajirai. Almajiri da Allah nemo almajiri zo ya ɗauko na ruwa. Ɗan fa sai dai a tura shi nemo almajiri. To ku kuma mai aikin ku? Gidan ku ruwan da za ku sha ba za ku iya ɗebowa ba. Kowannen ku ya zama ƙato. A'a, ba su je ba, sai dai in an kawo su ɗiba. Har ruwan da aka kawo suna iya ɗiba su yi wanka. Ya haka. A kawo ruwan ka ɗiba ka yi wanka. Hai, mun yi wa Allah wani abu. Gaskiya mun yi wa Allah wani abu. Da Allah ya mu haka da irin wannan balidanci.
Bautar ‘ya'ya malam. Ka yi musu ɗinki, ka shayar da su, ka ba su kuɗin aski, a ɗebi kuɗi a je a biya musu wani karatu wanda la yusmin wala yughni min ju. Duka. Na islamiyya da na boko. Sun je ba karatu suke ba. Ta ta'abu litastariha. Kam saharatil layali tawila. Wa anta la tadri. Wa kam tajarra'at al'alam. Raɗaɗi nawa ta kwankwaɗa. Li yuhaqqiqa waliduha al'ala. Domin ainihin ɗansa, ɗanta ya kai ƙololuwan abin da ake buƙata yi hankali. Wa tattaruku kathiran mimma tashtahi. Takan bar abin da take sha'awa da yawa saboda kai. Khashiyata dararin ya tarihi. Tsoron kada wani ciwo ya same shi. Akwai tana sha'awan kaza, to kaza na harban yaro, kaza na ɓata yaro, kaza na yin kaza. Ta bashi. Fahiya bihi rahima. Tana mai jin ƙayinsa. Wa alaihi shafiqa hamima. In gabat anhu da'aha. Ina tafiya tana tafiya na da dinga kiranta, dinga kiranta. Wai muna da wani yaro nan masallacin ana karatu. Ki dinga bala'i in ana zaune haba daga inda uwar ta tashi tafi shi zo koi zo koi kwashe kayan sai fice. Ita fi neman ta ina kuka. Ba zai iya zama tare da ita ba, zai kaza ba, duk ta haƙura da kai. Amma a ce yau ka girma, zo dandali ka sayo kaza. Ainihin sai dinga cewa ni zan je kaza, ni an bani aiki. Na ba kai wanda uwana ba ainihin ya bice ga makulli lokaci kaza ka je shago kai kaza. Da ya dawo ita da shi na zaune wurin kwamfutan sa ya ɗauka ya ce baba ban samu zuwa ba. Ban samu sarari na je ba. Wa in a'radat anhu najaha. Ta ɗauke kai ta yi banza da shi sai ga ina kiranta hankali. Mama, mama, mama. A hankali zaka je ina kiranta wai ina ganawa da ita. Ta jiyo ta dinga ina dukanta ta dan tabawa haka irin dukan na tambihi ba dukan cutarwa ba. Wa in asabahu darrun, in matsala ta same shi nadaha. Ciyo diga wayyo mama, wayyo baba, wayyo mama. Bal innaha latufaddilu mautaha li hayatihi. Takan fifita mutuwanta don ɗan ya rayu. Bal tatamanna an tamuta li tahaya anta. Tana fatan ta mutu kai ka rayu. Wa tashqa li tastariha anta. Kai. Ko ka ce mu da ce maman ka ta karɓi bashin ka bata biya ka ba. To kotu zaka kai ta kenan. Ai ma wannan baba ko ƴaƴa nawa suka ga ƴaƴan su caji office. Idan yan sanda su baka labari ai ga kaza ga kaza. Ah, subhanallah. Ya kai baban sa kara je ni a raba kuɗin gidan. Kada kana batanuha, amma uwa muke magana khassa na uban na zuwa. Batanuha yani litastariha anta. Kada kana batanuha laka wi'a. Ainihin cikinta ne jakakka. Jaka da kake zaune a ciki kuru-kuru cikin cikinta kake zaune. Wata rana ka sa magi a kwando ka rufe ka gaida take tsulla-tsulla ciki, haka kake a cikin mamanka. Kaga hata ko kuma tsuntsu da ake sawa a keji kaga sun rufe har ka tada wani lokaci ina kwance. Ga ruwa ina sha, ga ya tsaba ina ci. Haka kake fa ina cikin halaka duk yayin da ake sawa ɗaukar kaga damƙasa kawai za a yi. Ta kake kurukuru a cikin mahaifarta. A duniya akwai kamanta sai dai Allah da ya halicce ta, Allah da ya halicce ka. Wa kam tu'ani min al mata'ibi, wahala nawa tasha inda al fisali wurin yayi. Wal fitam kaga a yayi shi yi kuka yi kuka. Shi yasa zaka iske matan da kanana kanana kaka ake kaiwa. Can a ɗauke shi a kai can ya gama koke-kokensa. Tana rarrashin da yake ta saba da shi, ta saba da abin nan. Wattar biya ga wajen nuna masa wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wattan shi a da gino ka.
Wa tastamirru ma'aha, ta ci gaba da ma'aha almata'ibu hatta ba da an tashibba, hakka zama saurayi. Anta an tauki tashibba anta an tauq, ka iya ɗaukan wahala. Wa tusbiha rajulan, ka waye gari mutum, wa zaujan, kila hakkai ma kai aure, za aula. Duk wahalan uwarka ne. Wal walidatu da'iman tabhasu anka, tana nema maka, wata tafakkadu ahwalaka. Yasu'uha ma yasu'uka, abin da ke munana maka na munana mata, wa yahzinuha ma yahzinuka. Sai ka ba abu mamaki ne ba a ce ita ce aljanna, ita ce ƙofar gidan aljanna. Iyaye gaba ɗaya aka ce nan ne ƙofar gidan aljanna. Ƙofa in ta yi suka yadda za ka shiga, in ku suka ce ma a tafi ba za ka shiga ba, muddin ka buna na musu. Ya kawai
Duk wannan abubuwan da iyaye suka ma 'ya'yansu, sannan kuma iyayen a zahiri ba 'ya'yan ma suke yi, amma kuma 'ya'yan ba tausayi.
Ba tausayi. To akwai, kaga wannan sai a duba akwai abin da ya auku. Wanda za a zo aka zo misali wajen maganan iyaye ce sai akwai abin da ya auku. Saboda kila ko sun yi wa mun yi wa iyayen mu wani abu ne. Kila da kika ga Allah ba kilin wannan ya akwai abin da kika wa Allah. Kake so a nuna ma kai ma ka ci inda daɗi. Ka dubo baya ka ga tsakaninka da ya ƙofa kwashi. Tunda in aka saki Allah aka bar hanya, to ko za a shiga.
Wannan wahalar iyaye ya yaro sama ya na ruwa wannan wahalar da ta sha. To ban da godiyan yara yawo cikin su ma mata ban wannan dukiya ruwa ruwa ban wannan to wannan wahalar da ta sha ibada ce ko kuma akwai sakamako ta musamman wanda Allah ya ajiye mata a ranar gobe kiyama akan wannan abubuwan da ta sha na wahala?
Eh. Akwai sakamako.
Kuma misali, idan yara sun zo ba su zo sun yi abu da ya kamace su ba, ta san cewa ne to dama Allah ya ajiye mata wani sakamako ta musamman akan wannan ranar gobe kiyama.
Eh, abun da yake cewa ainihin bayan wannan wahala da Allah din mai waya ya kashe shi. Mu nan wurin Allah muka zo. Wanda ke da bukatansa yana iya tashi fita. Wannan jin ma ba ma daurin aure muke da shi ba. Kai ka san inda ake sallah da wuri, ka je kai sallar ka tafi harkokin ka. Mu akwai abin da ke kawo mu nan. Wani ya tsallaka wasu masallaci ya fi 100. To da wanda ke zuwa daga Zariya ya zo ya sallah shi abu na da sai tafi abu kaga saboda kai ba za mu zauna ba. Akwai wannan saƙon shine ya zaunar da mu. Me muke ciki? Muna magana cewa ainihin banda wahalar da uwa ta sha da wahalar da uba ya sha, banda kyautatawan ƴaƴa da aka ce su a kyautata musu, kyautatawan da ba ta faɗuwa ta ma gagara misaltuwa, sai dai ka yi a ƙarfinka kawai. Shin akwai wani tanadi da Allah ya tanada musu kuma daban na wannan wahala, wannan aiki da aka ba su? Akwai. Akwai Allah wanda ya tsaya yayi wannan aiki har ici nasara, don akwai abubuwan da ba mu yi bayanin su ba na maganan tarbiyyar nan yadda take, na maganan shiryar da su ɗin daga wani zai katar da ɗan ya mutu bai yi hankali ba. Yanzu nan akwai wanda ake magana ce shi shi ta mutu. Yanzu bai san menene zai yi ba. Inda tana nan zai je yi abin da zai iya yi. To akwai wani tanadi, akwai tanadi tanadi. Wata kuma tana nan, wasu suna nan ba su ga 'ya'yan mama ba, sun wahala kuma 'ya'yan Allah bai san su rayuwa. Shin akwai wani abu da Allah ya tanada su ba su samu menene sakamakon 'ya'yan har su kyautata musu ba, amma sun ci wannan azabar? Akwai. Ba shi yasa aka ce wanda duk ya haifi 'ya'ya biyu ya ba su tarbiyya suka musu, aljanna ta tabbata gare shi kai tsaye. Kamar wani certificate ne na aljanna. Yanzu ko ce aka ce ba mu kanka ka shiga aljanna, da gaske ne ka ba su. Kawai abin da yasa yanzu ba za ka ba su ba, ba gaskiya ne ba. Babu aya akan haka balle hadisi.
Amma da a ce in aka tsinke kanka aljanna zaka, aka ce gashi ku guntule. Inda zamanin annabi ne, ai kaga zamanin annabi ga kaza ya mun shi ce nan in na mutu a nan aljanna za ni ce, to an gaba. Wani na riƙe da dibino ya watsar da su ya shiga kawai. To amma wannan har ƴaƴa biyu suka mace mata, uku ice farko, sai wata ta ce mai biyu fa, aka ce har biyu. To a cikin ruwaya ma na ce da mun tambaye shi mai ɗaya ma da ya ce har mai ɗaya. Kaga ai duka wannan sakamakon iyaye ne, sakamakon ƴaƴa ne, har aka ce waɗannan ƴaƴan gashi gashi da zai kasance a gidan aljanna. Har ta yi abin da ya cancanta. Yau masifan a ƙare da tsafe-tsafe. Ga ƴaƴa an haifa amma an sha tsafe-tsafe. Wannan kaga shirka ta gitto ciki kuma al'amari ya rushe. Ta dangana da duk abin da ya same ta. Wannan ciwo duka gaba ɗaya ta barwa tana yin abin ibada ne. Ai sa aka ce aure ibada ce. Su Allah ya keɓe ya ba su tarbiyyan ƴaƴa, aihuwan ƴaƴa, aka ce mu ko mu yi musu hidima daga waje. Kai Allah ya ɗora faskare, ba ɗora mace faskare ba. Kai Allah ya ɗora ka kawo mata ci, ka kawo mata sha. Idan ɓarawo ya gitto a gida kai za ka tashi. Idan menene ya taso kai za ka tashi kai. Nan kaga Allah ya ɗora ma domin aikace-aikacen da suke ko ba a faɗi ba, kai za ka tashi ka kare, ba za ka ce wa matarka ainihin kawo kaza in kawo kaza mai girki. A nan alkawarin mu da muke yi da mu wanda aka ba aure ga ta nan amana. Amana za ka ciyar da ita iya gwargwado, za ka shayar da ita iya gwargwado, za ka yi mata iya abin da yi wajaba, ita kuma za ta je gidanka ta yi maka duk abin da Allah ya ce. To daga nan zuriyarku da ta taso, nan kuma shine ake magana akan haka, akwai lada. Kaga ka dubi inda annabi ke cewa ainihin mata suka yi zuga suka zo suka sami annabi cewar ya za a yi maza sun tafiyar da al'amari, mu mun ga an maza sun kwashe dukan komai. Su yi jihadi su mutu aljanna, su yi kaza aljanna, su je yaƙi su dawo da ganimomi, to mu mai haƙin mu. Annabi sai da ya tsayar da jama'a yake ce ku ji abin da ta ce. Ku ji wata mace ta yi tambaya, ta kyautata tambaya, gashi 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 gashi. Yake to ku koma gida, ku yi salloli biyar, ku yi azumin da ake na Ramadana, ku yi da'a wa mazajenku. Wannan ya kofe muku jihadi fi sabilillah. Aikin da aka ba su gida na aihuwa da na menene, ai duka hanyar jihadin su kenan. Har aka ce ma wacce ta mutu a wurin me yake da suna wurin aihuwa shahada ce ta yi, ta yi shahada. Da haka haka nan lamarin yake. Akwai wanda kawai Allah ne ya sa abin da aka tara masa. To ai ma na zo ƙarshe na cewar amma da sauran mai har mutum ya zama ina da mata, falwalidatu da'iman tabhathu anka wa tatafakkadu ahwalaka, tana bibiyan halayenka, bi su'i ko yasu'uha ma yasu'uka wa yuhzinuha ma yuhzinuka. Falillahi darruhunna min ummahati mushfiqati. Ya Allah ka saka musu ka jinƙaye su na iyaye masu tausayi, wa murabbiyatin rafiqatin, masu tarbiyya masu tausayi, wa walidatun haniyatun raqiqatun. Jazahunna Allahu anna jannatin arduha al-ardu samawati wal ardu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد.